Wata sabuwa yanzu yanzu asirin wani tsoho mai garkuwa da mutane ya tonu. Wannan tsoho asirin shi ya tonu ne bayan da ya sa aka sace wasu matan aure a jihar Katsina domin a bashi kuɗin fansa. Kuma wannan tsoho lalle ya ƙware wajen kiran 'yan garkuwa da mutane, ya ƙware kuma wajen yi musu infoma, inda duk inda ya ga leƙa ya ga wani mai kuɗi ko kuma ya ga a'a bana ka tafka noma mai ɗimbin yawa, to lalle zai ɗaga waya ya kira 'yan bindiga domin su sace ka. Kuma wannan tsoho a irin kallon da ake masa ba a taɓa tunanin za a iya samun shi daga cikin wayannan masu mugun ta'addanci ba. Domin menene? Duk mutumin da ya riga ya kai shekaru 70, ko da irin aikin ɓanna ne, wasu da dama za ka ga mutum ya tuba ya daina. Idan shaye-shaye ne zai bari, in neman mata ne yake zai bari. Amma kuma shi wannan tsoho gashi har tsufa ya zo ya riske shi bai bar wannan abu ba. Yanzu kaga tunda aka ce jami'an tsaro sun riga sun kama shi, yanzu dole kaga fa za a aika shi kotu ne, da kotu kuma za a tura shi gidan yari ne. In aka tabbatar da shi wannan laifin da yake aikatawa, garanti an tabbatar da shaidu da komai, kaga karkenta za a yanke mushi hukuncin kisa ne ko kuma ɗaura rai da rai. Kaga farko yanzu mutane a cikin anguwa kowa ya riga ya san shi a matsayin mutumin kirki, to amma yanzu menene? Kaga zai zo manto yanzu an san shi kuma a mutumin banza. Dama abin da malamai suke cewa, ko da lokaci ba wai farkon ka ake son ya kyau ba, a'a, ƙarshen ka ne ake son ya zamanto mai kyau. Domin menene? Yanzu zai mutu ya bar ma 'ya'yan shi abin kunya da jikokin shi da 'yan uwansa da abokansa da duk wani mai alaka da shi. Idan ya ji wannan labarin ba zai taɓa jin daɗi ba. Domin menene? Kaga za a ce a zahiri ya farko mai kyau a idon mutane, amma kuma a ƙarshe ya yi ƙarshe mara kyau. To dama abin da aka ke gudu kenan, tunda yanzu ƙarshen wannan tsoho a gidan yari a nan zai ƙarake rayuwarsa. Domin duk mutumin da ya shekara 70, ku kun san babu yadda za a yi a ce nan gaba ya ƙara wata shekaru 70. A'a, sai dai in ya yi tsawon rai na ƙila ce zai ƙara shekaru 30 ya zama shekara 100. To kaga ko da haka ɗin ne dai, kaga yanzu a gidan yari zai ƙara ke rayuwarsa. Kaga duk wanda ya ji wannan labarin yanzu abin bai taɓa mai daɗi ba. Kuma wannan tsohon ko da baka san shi ba, idan kaga wannan faifan bidiyon, lalle abin bai taɓa maka daɗi a zuciyarka ba. Dan Allah da Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hukuma ta Community Watch da ke Dutsin-Ma Local Government a ƙarƙashin jagorancin Aliyu Usman da tare da mataimakinsa 2IC Sula Sabaru sun yi nasara ɗauko wani dattijo wanda yake tare da 'yan daji, wanda kuma shi ya yi ummul aba'isin ba da wasu mata da aka ɗauka Turare. Amma ga shi dai yanzu ga hannun hukumar siwar da ke Dutsin-Ma Local Government, za ku ji bayani daga bakin shi. Baba, ya sunanka? Malam Ɗanlami, wani gari? Turare. To baba, wace ƙaramar hukumar Turare? Ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. To baba, wannan bayani kai niyyar za ka haɗi ko mu muka tilasta ka yi imamu da ciya? Kai niyyar haɗi tsakaninka ga Allah ko? Ba wanda ya tilasta ka. To baba, me yake faruwa da kai?
Abin da ke faruwa, na kira Alhaji Kuɗa. Ya turo 'ya'yan shi sun zo sun ɗauki matar ya guda biyu, sun ɗauki matar Lema Jibran guda, sai ƙanwar shi guda, sai matar injiniya guda.
Wani injiniya ne?
Ibrahim.
Mata nawa kenan aka ɗauka?
Biyar.
Mata biyar. To waye kira su wannan 'yan daji suka zo suka ɗauki wannan matan?
Alhaji Kuɗa ya kira su, ni na kira Alhaji Kuɗa.
Kai ka kira Alhaji Kuɗa?
Eh, shi ko shi kira su.
Shi kuma ya kira su. To waye masa kwatance da gidajensu?
Ai dama da ni da Alhaji Kuɗin ba ni san gidajen babu.
To duk kun san gidajen?
Eh.
To yanzu nawa aka yi bayani za a bada kuɗin fansar su?
Su wani ni dai ba a kai ga bayani da ni ba.
Ba a kai ga bayani da kai ba?
Ya fita wani ba.
To matan sun dawo da aka ɗauka ko ba su dawo ba?
Su da ba, ni dai ga shekaran jiya aka taɓa jin da ba.
Ba su dawo ba. Suna ta hanyar zorin su. Ya kace sunanka?
Malam Ɗanlami.
Malam Ɗanlami, wani gari?
Turare.
Turare. To.